Assalamu alaikum warahmatullahi wa ina muku fata alkhairi. Kamar da kuka sani, suna na Sayyid Ahmad Keke. Yan darasin da zan koya mana yau shine na kawo mana wani application mai abin mamaki wanda zai taimaka ma kai da duka wanda yake buƙata a mishi wayarka. Farko, wani application din, misali kamar yan makaranta ko kuma kana so ka karatu ko kana so kai wani abun, zaga inda wayarka tana kusa da kai, babban burin ka shine ka ɗauki wayarka amfani da ita. Ya ka amfani da wani application din, shi wani application din ba zai baka dama ka amfani da wayar da lokacin da ka saita ba. Ka amfani da wayar a lokacin da ka saita ba, sai wannan lokacin da ka gama, ko in ce wannan lokacin da ka saita kan application din ko wayar za ta riƙa amfani. Haka zalika, wannan application din zai taimaka ma ƙwarai da gaske na ganin cewa ko da a ce wani ya san security wayar ka, da zarar ka saita wannan lokacin, misali kamar a cikin gida kana so ka tashi ka fita, to zaka iya saita wannan application din. Bayan ka saita, ko da an san security ka, da zarar an sa security ta ƙara kullewa, wannan application din ba zai ba da dama amfani da wayar ka ba har sai idan ka dawo, ko kuma wannan lokacin da ka saita wannan application din ne zai ba da dama akan cewa wannan waya za a iya amfani da ita. Wannan application din zai taimaka ƙwarai da gaske, ko kuma kana da wani yaro, da zarar ka aika shi makaranta kuma kana tunanin idan a lokacin zai karatu zai amfani da wayar, to zaka iya saita wannan application na wayar. Bayan ka saita wannan application din, shi wannan application din zai kulle wayar. Saboda haka ku biyo mu bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin mu, ina roƙon duk wanda bai mana subscribe ba, taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Farko na ajiye muku link na application wajen description da wajen comment, saboda haka sai ku duba gurare biyu, za ku na ce ga link na application din, sai ku taɓa ku download na application din. Bayan ka shiga Play Store, ka search na application mai suna Lock My Phone for Study, bi ma'ana application din zai taimaka ma kai blocking din wayarka gaba ɗaya har lokacin da ka saita mata. Bayan ka saita application din kamar da kuke gani, sai ka buɗe application din kamar haka. Bayan ka buɗe application din kamar da kuke gani, a nan za ga duka wani bayani abin da ya danganci application din. Kawai a ƙasa za ga accept, sai ka taɓa accept din. In ka taɓa accept again, zai ka nuno ma nan, to sai ka taɓa yes. Bayan ka taɓa yes, zai nuno ma nan, to sai ka taɓa active this device admin app ɗin nan. Bayan ka taɓa, zai ka nuno ma nan, sai ka taɓa OK wire ɗin nan. Bayan ka taba kamar da kuke gani, shikenan, ka riga ka saita application din. Misali da ƙarshe, idan kana so ka cire application a wayarka, za ka sama sun ma bayani yadda ka cire, sannan ni ma dan muku bayani yadda ka iya cire application din. Bayan nan, kamar da na faɗa muku, shi wannan application din zai taimaka ma, misali idan kana so ka amfani da wayarka, ko kuma kana so ka karatu, ko kana so ka wani abu, ko kana so ka fita gida ko a wani wajen, to baka son duk ko da mutum ya san security ka ya amfani da wayarka, zaka iya saita application din ya ma minti 1 ko minti 2. Kana sa password din wayarka, wannan application din bai ba dama kan cewa amfani da wayarka ba. So misali abin da aka yi a ƙasa, za ga alamar plus, to sai ka taɓa alamar plus ɗin. Bayan ka taɓa, kamar da kuke gani, za ga one time, to sai ka taɓa one time. Bayan ka taɓa one time, anan za ka saita awa 1 ko minti 1 ko wani lokaci yake so wannan application ya kulle ma wayarka, ba wanda ya sai buɗe. Ko da kai ne, inda ka saita anan, ko da ka sa security wayarka, wayar taka ba ta buɗe ba sai wannan lokacin ka sa application ɗin, sannan wannan application ɗin zai ba dama kai amfani da wayarka. Sannan misali za mu gwada minti 1. Bayan ka saita time ɗin, anan za ga OK, to sai ka taɓa OK. Kana taɓa OK anan zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma nan, za ga wajen daidai inda ka sa minti ɗin nan, to sai ka kunna. Bayan ka kunna, zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma, sai ka taɓa yes. Bayan ka taɓa yes, gaba ɗaya kamar da kuke gani, za ga wayar ta ɗauke. To shi wannan application ɗin shine zai baka dama, zai taimaka ma da zarar ka kulle application wanda kuke gani, gaba ɗaya wannan application ɗin ba zai bani dama in amfani da wayata ba saboda na sa minti 1. Wanda kuke gani, za ku ga na sa security na, amma duk da ka sa security kawai ba ta buɗe ba sai wannan minti ɗin da ka sa, sannan wannan application ɗin zai ba dama amfani da wayarka. Ko da ka cire security ka, ko da misali ka cire, za ga wayar tana ɗaukewa. To wannan application ɗin zai rinka kulle wayarka. Ko da ka tashi ka fita gida, a gida ana so amfani da wayarka, wannan application ɗin bai ba dama ba sai wannan time ɗin da ka sa, minti 1 ne ko minti 2 kuma awa 1. To wannan application ɗin yana da matuƙar amfani, zai baka dama ka kulle wayarka ko da a ce mutum ya san security ka, ba za a amfani da shi ba. Kamar yadda kuke gani, da yake minti ɗin ya wuce, shi yasa ba dama hannun tawa kenan. Wannan misali zaka iya saita minti 1 ko minti 2. Bayan ka sa minti 1 kuma kana so ka amfani da wayarka, bayan ka sa security naka, za ga application yana kashe wayar taka. To abin da aka yi kawai, sai ka sa ka kirawo 911. Bayan ka kira 911, shine zai ba dama application ɗin ya buɗe ma na security ko kuma wani emergency call ɗin wanda ka saita na contact ɗinka.
To wannan shine zai baka dama ka kulle wayarka, sannan kuma ga hanyar da ka buɗe ko da misali ka dawo akan lokacin da kake so ka amfani da wayarka, sannan kuma shi wannan application ɗin ya blocking ɗin wayarka. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share. Nagode.